Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
A yammacin jiya, Majalisar Koli ta Ceton Ƙasa cewa da CNSP ta fitar da wata sanarwa wadda a ciki ta bayyana naɗin sabon firaminista wanda ake ce da shi Ali Lamine Zeine. 'Yan asalin ƙasashen waje mambobin ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka na Yamma cewa da CEDEAO da ke zamne a cikin jihar Tillabéri sun fitar da sanarwa domin nuna rashin amincewarsu da wannan niyya ta kawo wa ƙasar Nijar hari da ƙungiyar ta CEDEAO ta ƙudiri aniyar yi. Ga dai yadda sanarwar take.
Mun zo mu nuna ma 'yan Nijar cewa muna bayan su yau, muna bayan su gobe. Saboda wannan ne mun ka zo nan. Akwai dan Najeriya, akwai dan Togo, akwai dan Benin, akwai dan Mali, akwai dan Burkina Faso. Duka jihohin nan muna nan, muna bayan su yau, muna bayan su gobe. Wanda sai da sun kake za su zo nan da sojawansu su zo su yi mana kwamba, mu ba mu bayan su, mu ba mu bayan su. Oh, muna nan muna yi do abin nan tun ba yau ba muna Niger. Kenan duk abin da ya samu yan kasa ya same mu. Mu ba mu yarda yau, ba mu yarda gobe. Oh, duk wanda ya doki wani abu ya yi ma kasan Niger, Allah ya bari aniyan shi ya cin shi. Oh, muna roki Allah Ubangiji mai komi mai komi ya ba mu lahiya kasan mu Niger, Allah ya bar shi lahiya da kwanciyar hankali.
Daga nasu waje, ƙungiya mai fafutukar ganin ci gaban matasa ta fitar da tata sanarwa domin ganin cewa ta yi bayani ita ma a wajen nuna goyon bayanta akan wannan majalisar koli ta ceton ƙasa CNSP kamar haka.
Raddi mashi da ta huce, mutanen Yamai da gewaye sun gwada ma duniya su zo su gwada takaicinsu ga abun da suke rayuwa a cikin Niger. Sun ka zo sun ka gwada Stade General Seyni Kountché da gewayenta, cikin stade mutum 35,000, wurin zama babu, waje babu. Mun gode musu. Wanga abun bayan waɗansu kungiyoyi na Afirka sai da yawo UEMOA sun ce ran nan za su buge Niger. Har da wannan mutane sun kai ta sun ku gwada ma duniya Niger ta su ce. Ba mu tsoron kowa, suna nan wanda suke so su zo su iske mu. Wanga taro da an ka yi, muna so mu kwatanta mu duniya da 'yan Niger. Ƙungiyar MCP ba da wanda ta ba mota ko dala guda ta zo cikin muharar nan. Mutane da kansu sun kahito sun ku gwadi biyayya su ga kasanmu. Muna so mu goya ma 'yan ƙasar Niger wanda suke waje da 'yan Niger da yanzu ne kokowa ta fara. Tun da soja sun yi nasu, mu hita mu gwada mu soja muna bayan su. Abun da zai faru gare mu zai faru kake a kai gare su. Muna gaya mu duka 'yan ƙasar Niger da abokan Niger, maimakon Burkina da Mali da Guinea da Algeria da Mauritania, muna gode musu da sun ka zo sun kai goyon bayan Niger, sun gwada mu mutane guda ne, Niger suke so, 'yan ƙasar Niger suke so, mun gode musu. A ƙarshen magana na, ina so mu kwatanta ma sojawa muna bayan su yau, muna bayan su gobe, su kama da kyau, mu kama musu, Allah ya kama muna.
Har wa yau dai matan soja ba a bar su a baya ba. Matan sojin da suka rasa mazajensu tare da 'ya'yansu marayu su ma sun fitar da tasu sanarwa inda suka nuna goyon baya ga wannan majalisar koli ta ceton ƙasa da ake ce da ita CNSP.
Muna jinjina ma wanga sojoji da suka zo suka amshi mulki. Muna musu godiya kuma muna musu fatan Allah Ubangiji ya kama musu su fidda ƙasanmu daga cikin halin da ta tsinci kanta. Muna musu fatan Ubangiji Allah ya kama musu su transition in su lahiya su kare lahiya. Kuma muna kashedi da yawo Da France da take famar shigowa cikin ƙasarmu don ta raba mana kawunanmu mu 'yan ƙasa. Matsalolinmu na 'yan ƙasa ne, su bar mu mu yi jeran kayanmu, bai kai ba sai sun shigo sun nuna mana yadda za mu tahiyar da tsarin mulkin ƙasarmu. Mun gaji. An kashe mana mazanmu, an maida mu zawarawa. An kashe mana mazanmu, an maida mana ɗiya marayu. An kashe wanninmu ɗiyansu. Kullum wannan abin yana cikin zuciyarmu. Kullum yana cikin zuciyarmu. Kenan yanzu mu ma mun huto muna goyon baya mu taya Tchiani har zuwa gaba, tunda an kashe mazazan mu yayi saura. Kenan mu ma za mu kama musu insha Allahu da abin da ake cikin ƙasa mu kama musu, mu ma muna goyon bayan su, mu ma a hudda ƙasar mu daga cikin wanga tashin hankali. Muna kawo mishi goyon baya 100%. In a huto ne a huto gabaki ɗaya, muna hutowa mu kama mishi baya. Allah taimaka mana, muna jiran shi. Allah ya taimaka ma Janar Tchiani gabaki ɗaya. Muna son shi. Allah ga kama ma Janar Tchiani gabaki ɗaya da ekip kin shi su yi transition lahiya su da ƙasar mu daga ciki. Allah Ubangiji ya kama ma CNSP. Muna muku fata alheri gabaki ɗayan ku. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tsofin jami'an soja da suka je ritaya a nasu waje sun fitar da sanarwa wanda suke 'yan asalin yankin garin Filinge, inda a cikin sanarwar tasu sun nuna goyon baya ga wannan sabuwar majalisar koli ta ceton ƙasa wadda ake ce da ita CNSP. Ga yadda sanarwar take.
Tsohon sojawa, tsohon garde ga sojawanmu da suka ɗauki mulki suka hidda mu cikin wahala, suka hidda ƙasar Niger cikin wahala. So muke kuma Allah ya ba su sa'a, Allah ya ba su cin gaba, Niger ta zan kama yadda ta yi zama ga shekaru 40 baya. Yau abin da muke so, wa'anga mutanen ga waɗansu mu riga su so shi, waɗansu tare suke, tare muke. Da muka zo Allah ya ba su sa'a, kenan mu jamilanmu tsohon soji mun kawo musu goyon baya, sai mu roki Allah, Allah su ci gaba niyyar da suka kawo dan Nijar ta tashi.
Ƙungiyar raya al'adun gargajiya ta makaɗan gargajiya da na zamani, wanda kuma a nasu sanarwar sun nuna goyon bayan su 100%, inda suka ce babu gudu babu ja baya, suna goyon bayan majalisar koli ta ceton ƙasa wadda ake ce da ita CNSP. Ga yadda suka karanto da sanarwar.
Shi wannan juyin mulki da an kai, mun ji daɗin shi. Menene jin daɗin shi? Da an yi juyin mulki ƙasanmu ba a kashe ko ɗan kwara ba. Abinda mun ka ji daɗin shi kenan, da ƙasanmu ba ta shiga wani mugun hali ba tsakanin sojawanmu da sojawanmu. Abinda mun ka ji daɗi bisa gare shi kenan, mun kawo goyon baya bisa gare shi. Saboda su waɗanda sun zo sun ce za su gyaran ƙasa. To, goyon bayan da muke ba su na maganar da sun kai, sun zo da su gyara ƙasa, su haɗa kan 'yan ƙasa. To, abin da muke biɗa gare su, maganar da sun ka faɗi, ga su sake gobe su canza muna ita. In wasu sun canza muna ita, suna ganin mu. Kuma abin da muke so gare su, wannan tsayi da sun kai, sun ka ƙiya, muna goyon bayan su 100%. Mu ma mun ƙi. Ba su kashe kowa ba cikin kudeta su. Yoshe wasu za su taso da wata ƙasa su ce su ƙetaro ƙasanmu, su zaka su kashe mu, su su koma gidajensu su zamna? Ba mu yarda da shi ba yau, ba mu yarda da shi ba gobe. In sun tashi tsaye, soji sun tashi, mu ma muna biye da su. Inda duk sun kasa ƙafa su muna biye da su. Duk inda sun ka shiga muna biye da su. Mu ma babu ja da baya, da yarda Allah babu ja da baya. Kuma su kira ga 'yan ƙasa a zama tsinciya maɗarmin kiɗai.
Babu wanga kotan wani na wanga kotan wani, babu. Ƙasanmu ba ta gadi wannan ba, kuma ba mu son shi. Saboda ƙasanmu ƙasar zaman lahiya ce. Kowa ya san Nijar da zaman lahiya. To yanzu abin da muke so, zaman lahiyan nan su ƙara muna shi, su ƙara muna shi. Allah shi taimake mu mu ƙara zaman mu lahiya. Shi ne muke fata. Duk wani wanda zai ce ko cikin gida ko daji, wanda zai ce a zo a kama Nijar hari, muna Allah wadai da wannan. Kuma na cikin gida wanda ya ce a kawo ma Nijar hari, mun tabbatar da ba masoyin ƙasa na ba, masoyin 'yan Nijar ba ne. To abin da muke so, sojin nan su riƙe da kyau, da yarda Allah da Annabi muna bayan su. Kuma waɗanga mutane jajayen ga, muna so su koran muna su saboda mu ci arzikin ƙasanmu. Muna da uranium fa. Muna da uranium, muna da zinariya, muna da lu'ulu cikin ƙasar ga tamu. Ɗan Nijar wane ne wanda ya san uranium wanda shike? Wane ne ɗan Nijar wanda ya sani? Kwaran shi ta ce riba. Da garinmu ne suke yin tuwo, kuma su koma su ce mu talakawa ne.
Haka zalika a cikin sanarwar na yau da muka samu, wato al'ummar Sawani da ke cikin gunduma ko mu ce karamar hukumar kanton ɗin Sindar sun fitar da tasu sanarwa.
Cikin kasanmu Canton de Sindar, garin Sawani, mun zo mu ma mu ba da goyon bayanmu ga sojawan Niger, ga General Tchiani, abinda sun kai cikin kasan nan namu na Niger. Mun ji daɗi, muna ba da guduwanmu ga sojawan Niger, saboda sun ɗauki alkawali su zo su yaki da terrorist da injustice, ma'ana bambanci da yana cikin kasanmu. Bambancin nan shi ya kawo kasanmu babu adalci. Kasan da babu adalci kuma bai je gaba yanda muke so. Saboda shi mu
Ɗan uwa, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.